Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar dai yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da saƙonnin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku akan addinin Musulunci, wanda Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, yake amsa muku saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Sunana Khadija Ahmad Tahir, nake muke kasancewa da ku a wannan lokaci. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum malam, idan mutum ya zo zai yi sallah ya samu an yi raka'a ɗaya, to idan ka tashi ramawa wani wadda aka barka, shin kabbara za ka yi kabbara ne ko kuwa kuma karatu a ɓoye ko a bayyane?
To, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To, mutumin da ya tarar da an yi sallah kuma raka ɗaya ce ya samu ya tarar bai yi ba, kamar sallar magariba kenan. To, ya zama ɗaya ce bai yi ba. To, idan ya tashi ramawa, ba sai karatunta ba a fili zai yi ba, karatunta a ɓoye zai yi. Domin abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa idan za ku zo masallaci ku zo da nutsuwa, fa ma adaraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka samu a wajen sallah ku sallata, wanda ya kuka rasa kuma ku cika sa. Kaga idan cikawa za a yi, da na ƙarshe za a yi amfani kenan a cika sa. Ko da yake akwai ruwayar fa ma fatakum faqadu, abinda kuka rasa ku rama. To shi sa wasu malamai sai suke ganin cewa zai yi karatu ne a fili, kamar raka'a farko ita ya rasa, ita zai karanto a fili da kuma sura, sai ya zama ita ce cikonsa ta uku kenan. Amma ruwayar fa'atinmu kamar ta fi yawa akan ruwayar faƙadu. Shi sa da dama malamai sai suka ce itimami za ka yi ba ƙada'i ba. Da haka abin da ka rasa na ƙarshen shi za ka kawo, duk da cewa kai ka same shi tare da liman, to amma dai shi ne wanda za ka kawo. Allah ya taimake mu. Wannan shi ne, na'am.
To, tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ilimi. Don Allah malam, menene hukuncin namijin da yake da aure ya yi zina da matar aure har ya yi mata ciki? Menene hukuncin su?
To, wannan hukuncinsa hukunci ne kamar yadda shauran hukunce-hukunce suke na zina. Ya aikata haramun, domin ko mata aure ce ko ba mata aure ba ce kai zina da ita, haram kai. Amma laifin yana daɗa ƙarfi akan matar aure, domin wani abu ne da yake da kamar wani nau'i na wato cin amana a cikinsa. Watakila ka san mijinta, ka san shi, ko abokinka ne ko mutuminka ne ko yaya kuke ya ake, to amma kuma ka zo ga zama ka yi wannan mummunan al'amari game da haka. To kaga wannan abu ne wanda ya muni ƙwarai da gaske. Haka zina ba ƙaramin laifi ba ne ba. Yana da kyau yan uwa mu kiyaye abin da ya shafi harkar zina. Allah maɗaukakin sarki fa saboda girman zina bai ce wato kada a yi zina kai tsaye ba. Allah ba haka kaɗai ya faɗa ba a wasu guraren, duk da ko guraren da aka ce wala taznu, amma a wasu gurare Allah subhanahu wataala cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Kun ga cewa abin da zai kai ga ku kusance ta ma an hana shi, kuma kusantarsa yana da nuna alaƙar ka da mata. Da yawa zamani ya zo an samu alaƙoƙi na mata da suka kawo na kusanci har aka faɗa cikin al'amuran zina. To mata aure kai kana daban, ita tana auren wani, me alaƙar ka da ita da ta haɗa ko har ta zama an zo an samar da irin wannan matsala a tsakani? Duk da wasu guraren da masu tambayar suke yi ya sha bamban da guraren mu. Wataƙila da zai faɗa yankin da yake, sai kaga wasu yankuna ne da zamantakewa take ta sha bamban da tamu. To wannan zai zama cewa yanayin mu'amalar su da zamantakewar su ba iri ɗaya ba ne da namu, sai mu yi ta mamakin wani abu in ya faru. To amma su a can ba abun mamaki ba ne ba, saboda ana mu'amala da matan da mu'amaloli ko a guraren aiki ko makarantu ko wasu gurare makamantan haka, ko ma gidajen zamantakewa ma akan sami irin waɗannan abubuwan.
To amma dai abu ne mai matuƙar hatsari ƙwarai da gaske. Da haka kaya haram, ka tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na san dai zai wahala a ce ka nemi mijin matan nan a ce a tattauna a fahimci juna, yana da wahala ƙwarai da gaske. To amma dai ka tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, ita ma ta je ta yi istighfari, ta san kuma yadda abin za a je a bi yadda za su warware da mijinta. Allah ya kiyaye. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin auren sirri ba tare da iyaye sun sani ba, amma matar da mijin sun samu shaidu da waliyai har aka ba da sadaki?
To, auren sirri ba shi da inganci, domin shi aure ba wai na aura na aure ki kin yarda na yarda ba shine aure ba. Aure baya daga cikin na yarda na aure ka, na yarda na aure ki, ba shine aure ba. Abin da ake cewa aure, na aura maka na karɓa, shine aure. Da haka uban ya shi yake da haƙƙin ya aurar da ita a addinin Musulunci, ba ita take da haƙƙin ta aurar da kanta ba. Abin da nake nufi shine yanzu kawai ta ce ita za ta tafi, wanda ta ga dama shi za ta aura. Eh, haka ne, amma ba ke ce kike da damar kuma ɗaura auren ba, ƙulla auren ba, amma kina da damar ki zaɓi wanda kike so ki kawo a aura miki. Kawai tana tafiya sai ta ga wani ta ce, "Kai, ina son ka, na aure ka." Sai ya ce, "Ni ma na aure ki." Kaga aure bai ba. Ko kuma wani ya tsaya mata ya ce, "To ki ce kin aure shi, ni ma ya ce na aure ki," ba zai ba. Saboda haka, amma babanta ko ta sani ko bata sani ba, ko tana bacci ko tana ƙasa ko ba ta ƙasa, mutuƙar da ranta, in ya ce na aura ma 'yata, sai ka ce na karɓa, shikenan aure ya ɗauru. Yanzu sai dai a koma duk wani abin da za a yi a baya kuma a je a yi, amma dai aure ya riga ya ɗauru. Da haka iyaye su suke da damar su aurar da 'ya'ya, ba 'ya'yan ne suke da damar su aurar da kansu ba. Rashin sanin wannan sai sa ka cewa a makaranta wai wata ta auri wani, a ɗalibai ma su ne shaidu a wajen ma sun ba da shaida. Ai ita ce ta yadda. So suke su shigar mana da cewa yadda ta ce, right ɗinta ne ta auri mutum, ba right ɗinta ba ne ta aurar da kanta. Amma tunda sun kwaci cewa right ɗinta ne ta nemo wanda take so, shi ma wanda take son asalan a mazhabar Malikiya ba right ɗinta ba ne ba. To amma yanzu tunda sun ƙwace wannan da ƙarfin tsiya, ya zama yana hannunsu, to kuma ba za su iya kwatar wannan ba, domin wannan shine asalin ɗaurin aure. Uba shi yake da dama ya aurar da ya. In kaga uba bai aurar da ya ba, ba shi da rai. In kaga uba bai aurar da ya ba, to wata fituna ce ta zo, sai mai gari ya shiga tsakani ya zama ya aurar da ya, ko kuma wata hukuma daga cikin hukumomi kamar Hizba ko makamantansu, ko sarki, ko wani dai wanda zai faɗa a ji a matsayinsa na hukuma, sai aurar da ya. Amma in ba haka ba, ita da karan kanta ba ta da ikon da za ta aurar da wato kanta da kanta kamar yadda suke faɗa. Saboda haka wannan auren sirri da suka ce sun yi, auren banza ne, ba auren shari'a ba ne ba, a Musulunci babu shi. Allah ya kiyaye.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Za mu iya mu a shafukanmu na YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV da Facebook Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayin kan namba 080399866 kuma da turo mana da saƙonnin tambayoyinku. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum. Yanzu haka kana Kurna Babban Layi, Dogon Gida Enterprise. A nan da ya kamar haka yanda ka gani, muna sai da abin da ya shafi kayan kicin, muna sai da kayan kicin, duk abin da ya shafi kayan kicin, kuma sannan muna sai da kayan gado, furnitures da kujeru. Kuma ɓangaren falo muna sai da labulaye da zannuwan gado, hatta da leda tsakar ɗaki duk muna harkar su. Sannan da fulawi, dukan dai abin da dai ya shafi gida haka wanda ake wannan buƙata na fannin decoration, tun daga kan kayan kicin din har ɗaki, kayan labulaye, zannuwan gado, kowanne duk muna harkar su, da kujeru da kayan ɗaki. Muna yin waybill, muna yin delivery, wanda ko ina kake za mu aika ma kayanka ya same ka insha Allah. Za a same mu a Kurna Babban Layi, cikin kasuwar Babban Layi, daidai tsakiyar Babban Layi, Dogon Gida Enterprise, shagon Alhaji Sani Dan Zaria.
A kana shagon Halifa AK Investment. To, wannan kamfani dai muna sayar da kayayyaki irin su iPhone, Samsung da kuma other London use irin su Vivo, Huawei, Gionee, Oppo da irin su Apple Watch haka da irin series series haka da bambanci. To, sari masu sayan ɗaiɗaya da masu sari duk kowanne muna iya ba da shi. To, akwai gurare da yawa wanda muke ba su kaya suke kai wa mutane sako, irin kamar Mutanen Gombe, Adamawa, Bauchi, Niger, Katsina, Zamfarawa, Jigawa da shauransu haka, duk akwai mutanen mu a tashoshi da muke iya kira su zo su ɗauki kaya daga nan su je su kai sako, kuma sako ya isa hannun mai shi insha Allah. Muna nan kasuwar Yayo Plaza, Dan Fulani Market, namba 41 zuwa 86, duk wannan shagon Khalifa AK Investment ne. Lambar waya 09036666272 ko kuma 09037275533 ko kuma 07044779957.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ina da mata ta yi zina har ta samu ciki, to ɗan nan na waye, namijin ta ne ko kuma na wanda suka yi zina ne tare? Daga Abdulrazak, ƙasar Libya.
To, bismillah rahmanir rahim. To gaskiya Malam Abdulrazak, ai ina ga bai kamata ma ka ce na waye ba. Ka ce ta yi zina ta samu ciki, ɗan namijin ne ko na abokin zinarta ne? Ai kaga ko kai aka tambaya za ka ce na abokin zinarta ne. To amma ya za ya bashi? Shi mijin ya san haka ko bai san haka ba? Idan mijin ya san haka kuma za su iya warewa su ɗauka su bashi, shi kenan sai su je su bashi. Idan mijin bai san haka ba, ya za a yi a iya gamsar da shi cewa wannan ba naka ba ne, za a biya wani, kai kuma a zauna ka nemi naka kai ma? Kaga wannan akwai matsala ƙwarai da gaske. Saboda haka a wato ita shari'a abin da ta sani ta ce alwaladu lil firash walil ahir alhajar. Ɗa na mace ne. Idan mace ta yi zina aka rasa wane ne ubansa, ita dai nata ne, domin tabbas duk yadda za a yi dai tana da shiya a wannan ɗan, babu wani kokwanto, tana da rabi. To shi ko wanda ya yi zina in an tabbatar da shi, jefe shi za a yi. Wannan shine abin da saboda haka in an samu wannan caniya, ɗa nata ne, tunda ta tabbatar cewa ba namijin ba ne, to shi kenan sai a je a ba wancan. In kuma mijin ya ce nasa ne, wancan ya ce nasa ne, tunda ba mu san yanayin wajen da kuke ba, irin al'adar mutanen gurin da shawararsu, ba mamaki ma rigima ake tsakanin wannan da wannan. Wataƙila idan rigima ake tsakanin mijin da wanda ba mijin ba, kowa yana cewa nasa ne, to dokokinku na can na addini ko malamanku na can su ne ya fi dacewa su yi fatawa, don su suka fi sanin yanayin gurin da kuma yadda tsarin mutanen gurin yake. Amma mu da muke gefe ɗaya za mu yi magana ne da yanayin gurinmu a nan, don mu a nan gurinmu sai dai a riƙa cewa ba na so, wannan yana ba na ba ne, wannan yana ba na ba ne ba. Amma ba wanda zai zo ya ce nawa ne, wannan yana cewa nawa ne, mu a nan guraren mu. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka ɗa ba namiji ba ne ba, ba kuma zai gaji miji ba, amma ita zai gaje ta kuma ɗanta ne, shikenan. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, idan mutum ya soyayya da matar aure sai aurenta ya mutu, shin mutum zai iya aurenta?
To yaya zai yi soyayya da mata aure sai kuma aurenta ya mutu? Aka ga zai wahala a ce ai soyayya da mata aure, sai ko in ha'inci ya shiga, ko dai kai baka san mata aure ba ce ba, bata gaya ma ba, ko kuma a'a ka san mata auren ce, ita ma ta sani, kawai ha'inci da ya shiga kuka tafi kuka yi ta harkokin gabanku. Amma in ba haka ba, ta yaya za a yi soyayya da mata aure? Ka san mace tana da aure, na ruwanka da ita? Kuna ga magana yadda za a yi soyayya. To ko ma dai me aka yi, in aurenta ya mutu kana da dama ka aura, in kana so ka aura, in ba ka so ka bari. Wannan shine abin da yake ciki. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. Wani saurayi na ne ya ɗauke ni muke tafiya hotel, sai ya zo ya ce min an ɗaura mana aure da ni da shi, kuma bai bani sadaki ba. Daga baya sai ya ce min ya sake ni. Shin malam, ya halatta in yi idda?
To kin ce yana ɗaukar ki kuna tafiya hotel, kuma sai zo ya ce an ɗaura miki, an ɗaura. To waye shi ne zai zo ya gaya miki an ɗaura aure? Kun ga yanayin wato abubuwan da aka ga kamar mu ba irin yanayin mutanen wuraren mu ba ne ba galiba. A'a, ke ya aka yi baki san ma an ɗaura miki aure ba, shine yake sanar da ke an ɗaura muku aure? Wannan irin rayuwa ce ake yi? Kaga ba zai yiwu ba. Daga baya kuma ya zo ya ce ya sake ki, za ki idda. To ni a fahimta ta da kuma sanin da ne ga addini, gwargwadon abin da na sani, dama dai ba ɗaura aure ba, don ke biki san ma an ɗaura aure ba. Kin ga ba iyayenki ba ne suka aurar da ke ba, a yi bikin aurar da ke ba. Haka kawai kina zaune ya zo ya ce an ɗaura aure, kina zaune ya zo ya ce ya sake ki. Ya za ka saki abin da baka aura ba? Saboda haka ba wata idda a kanki. In kuma aure za ki auri wani daban wanda ba shi ba, tunda kin ce kuna yawon ku, biki ce kuna zina ba, amma dai kin ce kuna yawon ku a hotel.
To sai ki je ki istibra'i na wata 2. In kika yi istibra'i na wata 2 kika tabbatar ba ki da ciki, to sai ki auri wanda za ki aura kuma. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin mutum mai cin riba kuma ya san yana ci?
To wanda yake cin riba kuma ya san yana ci, lalle kamar wato yana yi wa Allah gatsali ne, inda ka san haramun ne kuma ka rufe idanunka ka ci gaba da ci. Lallai kar ka yi haka. Allah subhanahu wata'ala ya haramta cin riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, sayi da sayarwa, amma riba ya ce haramun ci. Haka ka kiyaye riba. Lalle riba wato ainihin ba ƙaramin haɗari ba ce ba. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Na'am.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Rabin Ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, liman masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke nan Kano, ya amsa muku saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, za ku iya kallon shirin shirye-shiryen Matashiya TV akan YouTube Mujallar Matashiya da Instagram da Facebook akan Matashiya TV. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Amana Muhammad Sani, ni Khadija Ahmad Sani ke can kasance cikin ƙoshin lafiya.